Yau 9 ga watan Yulin shekara ta 2023, wanda kuma ya daidai da 21 ga watan Zulhajjin shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, za ku saurari labaran Himma TV. Hukumar 'yan sandan farin kaya a Najeriya ta DSS ta tabbatar da gayyatar tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari zuwa ofishinta. Sai dai hukumar bata faɗi dalilin da yasa ta gayyace shi ba, tana mai musanta jita-jitar da ake yadawa cewa an tsare shi ne saboda yaƙi amsa wayar shugaban ƙasa Bola Tinubu. A ranar Asabar ne wasu rahotanni da aka wallafa a shafukan intanet suka ce DSS ta kama tsohon shugaban ne saboda yaƙi sauraron shugaban ƙasar game da zaɓen shugaban majalisar dattawa da aka yi a watan da ya gabata. DSS ta bayyana lamarin a matsayin ƙarya kuma abin dariya, abu ne maras amfani kuma na dariya. Wannan shine ake kira da shashanci a rahoto. Yari ya san dalilin da ya sa hukumar ta DSS ta gayyace shi, a cewar sanarwar da DSS ta wallafa a shafinta na Twitter. Wata kotu a Zimbabwe ta jaddada hukuncin hana jam'iyyar adawa shirya gangamin siyasa da zummar fara kamfe a zaɓen da za a gudanar a wata mai zuwa. Tun da farko 'yan sandan sun ce ba za a bar jam'iyyar Citizen Coalition for Change ta shirya taron saboda akwai matsala tattare da wuraren da suka zaɓa. Wakilin BBC ya ce 'yan sandan sun bayyana cewa babban filin da jam'iyyar ta zaɓa a garin Bindura bai dace ba, musamman saboda ba shi da banɗakuna. Dalilin haka ne ta hana taron, kuma ita ma kotun majistare ta amince da matakin. Jam'iyyar CCC ta ce tun daga farkon shekarar da ta gabata an tarwatsa kuma an hana tarukan fiye da guda 90. Cikin sa'a hukumomin Najeriya tare da haɗin gwiwar Turkiyya sun yi nasarar gano Farfesa Dipo Fasina, wanda ya ɓata kwana 8 da suka wuce. Dattijon mai shekaru 76 kuma tsohon shugaban ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya ASUU ya ɓata ne a birnin Istanbul yayin da yake kan hanyar zuwa ƙasar Algeria a ranar 1 ga watan Yuli. Rahotanni sun ce farfesan ya ɓata ne bayan da ya gaza samun hawa jirgin da zai wuce da shi Algeria, inda kuma aka rasa inda ya shiga. Hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje da haɗin gwiwar ofisoshin jakadancin Najeriya a Turkiyya sun yi nasarar gano inda Farfesa Fasina yake, wanda ya ɓata tsawon kwanaki a filin jirgin na Istanbul. A cewar wata sanarwa da NIDCO ta wallafa a shafinta na Twitter, an yi wa farfesan, wanda shahararre ne a Najeriya, laƙabi da Jingo. Hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta ce jami'anta sun ƙwace tabar wiwi wadda nauyinta ya kai kimanin kilogiram 4,560 a jihohin Legas da Adamawa da Osun. Cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Femi Babafemi ya fitar, ya ce jami'an hukumar sun kai sumame wata masana'antar da ake sayar da tabar a jihar Osun tare da kama mutum huɗu da ake zargi da hannu a cikin tabar, ciki har da jami'an wata coci. Haka kuma sanarwar ta ci gaba da cewa jami'an NDLEA sun kama wata mace bisa zargin safarar ƙwayar fentanyl a birnin Warri na jihar Delta. NDLEA ta kuma ce a ranar 5 ga watan Yuli jami'anta sun kama wata mota ƙirar Hilux ɗauke da tabar wiwi mai yawan gaske da nauyinta ya kai kilogiram 408 a kan hanyar Ngurore zuwa Mayo Belwa a jihar Adamawa, wadda aka yi niyyar safararta zuwa garuruwan Yola da Mubi da kuma Gombe. Sanarwar ta kuma ce a ranar 1 ga watan Yulin jami'an hukumar sun kama buhu guda 89 ta tabar wiwi da nauyinta ya kai kilogiram 3,842 a jihar ta Legas da ke kudu maso yammacin ƙasar. Hukumar kula da aikin 'yan sanda ta Najeriya ta amince da korar wasu jami'anta bakwai bisa laifin amfani da aiki ba ta hanyar ta dace ba.
Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Ikechukwu Ani ya fitar, ya ce hukumar ta ɗauki matakin ne a zamanta na 26 ƙarƙashin jagorancin Justice Clara Ogunbiyi a madadin shugaban hukumar Solomon Arase. Sanarwar ta kuma ce baya ga korar jami'an bakwai, an kuma ladabtar da wasu jami'an tara ta hanyar rage musu girman muƙamai. Yahya Mai Lafiya, Himma TV.